بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a shirinmu na Durusu Ramadan, wanda yau in Allah da za mu fara magana akan abin da ya shafi al'itikaf. Ma'ana al'itikafu min nawafil khair. Itikafi wata sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa musamman a ashrul awakhir, ma'ana 10 na ƙarshe na Ramadan. A itikafi Annabi sallallahu alaihi wasallama kan yi kwana 10. Kuma itikafi da niyya ake yi, yana da sharruɗa, yana da ƙa'ida. Kuma mafi rinjayen malamai sun tafi akan cewa shi itikafi ana iya yi a kowane masallaci, amma dai in Juma'a za ta riski mutum sai ya je a masallacin da ana sallan Juma'a a wurin. Duk da kun duba littafin Ƙiyamu Ramadan na Shekul Albani, ya yi maganan cewa la itikafa illa fi thalasi masajid, wani hadisi. Ma'ana malamai suka ce wannan ba yana nufin itikafin ne gaba ɗaya babu ba. Ma'ana in aka duba ahammiya na waɗannan masallatai guda uku, to itikafi a cikinsu shine yake da afdaliya fiye da saura. Amma nassin Alkur'ani Allah ya ce wa antum ma'akifuna fil masajid, ma'ana ku kuna masu yin itikafi a cikin masallatai. Wannan itikafi Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi duk wanda Allah ya bashi dama yayi wannan itikafi. Sannan shi itikafi manzon Allah kan yi kwana 10, amma aqalluhu yawmun wa layla, ma'ana mafi ƙarancin sa ana yin sa ne dare da yini. Amma wanda zai yi 10 idan ya itikafi, an so ba a madannin dole ba, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar da wasu magabata suke aikatawa, shine yayi haɗo shida filin idi. Ma'ana lokacin da aka ce an ga wata, mutum ya gama itikafi an ba zai fita ba sai an yi sallan idi ya wuce, sai ya dawo kai tsaye. Waɗannan su ne abubuwan da ake magana akan itikafi. A shi itikafi, kamar yadda muka faɗa, wata ibada ce mai muhimmanci, domin me? Mutum zai dawo masallaci ne ya tattara abin da yake yi: karatun Alkur'ani, sallah, tasbihi, tahmidi, takbiri, qira'atul Qur'an. Amma babu laifi lokacin da mutum yake itikafi a ɗan zo masa hira kaɗan. Amma a cikin mazhaban Malikiya suna cewa na daga cikin abin da ke rusa itikafi akwai ƙarya, mutum sai nisanci ƙarya kenan. Ya tabbata Safiya ko Hafsa, ɗayan biyu in ba na manta ba, takan kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ziyara yana itikafi. Har wata nan ta kawo masa ziyara yana tafiya, wasu sahabbai guda biyu suka ganshi suka yi sauri. Annabi ta ala risli kuma wannan fa innaha zaujati, mana innaha Safiya. Suka ce a'a ya manzon Allah, ba za mu zarge ka ba. Sai ya ce inna shaytana yajri min ibn adama majrad dam. Kenan kuma na daga cikin abin da mai itikafi ba zai aure ba, ko ba zai aure ba, ko ba zai, ma'ana shi ba zai bada aure ba, ko ba zai karɓi aure ba. Ma'ana dai wa'annan shine shimfiɗa da zamu yi na itikafi. In Allah ya kai mu a darasin mu na gaba, zamu zo mu fara bayani akan itikafi filla filla insha Allahu ta'ala. Muna fatan wanda Allah ya bashi dama yayi ƙoƙari wannan ibada ta itikafi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lizinci yin itikafi, bayan sa matansa suka ɗore yin itikafi radiyallahu anhunna. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya datar da mu da Lailatul Qadr, ya karɓi ibadun mu, ya ɗora mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.